To, assalamu alaikum masu sauraron mu da kuma shi kanshi mai girma likita.
Eh, gashi nan yana ta.
Kuma shi oga. Shehin malami a fanni na soyayya kenan, dogo.
To, shi kenan, tsakaninku ni dai ba ruwana.
Kanku ake ji, wancan ya faɗa rijiya.
Shi wa da kenan?
Ya ce wankansa yake.
To, a kamar yadda aka saba dai, kuma kamar yadda aka sani, wannan shiri shiri ne da kan yi duba kan lamuran da suke da jibi da soyayya kai tsaye. Walau daga rayuwar samartaka da 'yan matanci har ya zuwa ga kan rayuwa ta gidan aure, ko da ita watan ba ma shiga ta kai tsaye. Eh, saboda tsaro ba don tsoro ba. Haka zalika kuma shiri ne da yakan dukkanin wani wanda yake yarda da cewa shi masoyi ne. Ranar akwai wadda kullum muna cewa shi wannan shiri na dukkanin wanda ya yarda cewa shi masoyi ne, kama da kan wanda aka haifa yanzu har yanzu akan dan shekara 90 ko 100 da wani abu.
So haka muke.
To, makon da ya gabata akwai an tabbatar min da hakan.
Ko?
Akwai wasu da suka zo wajen dan uwa abokin aiki ana san Tukuntawa, yan uwansa ne mata da ƙananan yara a ciki. To ya Allah bai sa dai ina ga kin manta ke kun haɗu da su ma. To ni kuma na tafi ana ta nema na ba ganin ba, bayan sun tafi sai aka kira wani mu gaisa, aka ba wata ƙaramar yarinya.
Ita ma ta san likitan masoya.
Ta tabbatar min da masoyiya ce. Wato ta burge ni matuƙa, kuma duk da sunanta ya ɗan sha'afa kaina, amma ina mata fatan alkhairi. Allah sa yanda take jin ita masoyiyar ce, to ta yadda masoyiyar ce a jini da ruhinta, kuma ta yi soyayya abin da ya kamata.
Insha Allah haka ma muke fata, tun daga yanzu daga ƙuruciya an fara haka, ina ga kuma an girma.
Wani abin da yawan dariya da bayan mun gama magana da ita sai ya ta karɓa. Ta ce wallahi ka ga ta dafe wajen zuciyarta mai irin soyayyan nan.
A wannan za a je da ita, wannan ta
Na ce wannan ya aji ce wannan, ba dan kai mata zuku ba ai da sai daga ta kare sama.
Tsallaken aji.
To kamar yadda aka saba dai, a kowane mako mukan fara da karanto sakonnin nan na masoya, inda a wannan karin mai girma Shehu Malam Abdullahi Sani Doguwa ya ce min yayi wani tanadi. To ni ban san me ya tanada ba.
Muna jira dai.
Eh, saboda haka ina ganin a kowanne tura baby ne shi za a karanto mana, ko kuma wanda za a tura mata ne nan gaba. To kuma alhamdulillah, ina ga sakonnin nan zaka fara karanto mana kafin mu shiga cikin shirin nan kai tsaye.
So madalla, bari kai tsaye, duk da dai abin da ka faɗa ɗin ka ari baki na ka yi mun kalami ne.
Eh, kuma kila na faɗi gaskiya.
Kuma kila ka faɗi san ranka.
Ya zo a kan gaba.
So ga sako na farko da yake cewa soyayyar ki ta yi matuƙar tasiri wajen sauya tsari da fasalin rayuwata. Kin zama tamkar makaranta a gare ni wacce nake koyan kyawawan ɗabi'u, tausayi, zumunci da kyautatawa. Ina matuƙar son ki, ina ƙaunar ki, ina son kammala rayuwata tare da ke, my beautiful.
Abu uku fa ka faɗa a lokaci ɗaya. To ɗan ƙara maimaita mu ji.
Soyayyar ki ta yi matuƙar tasiri wajen sauya tsari da fasalin rayuwata. Kin zama tamkar makaranta a gare ni wacce nake koyan kyawawan ɗabi'u, tausayi, zumunci da kyautatawa. Ina matuƙar son ki, ina ƙaunar ki, ina son kammala rayuwata tare da ke, my beautiful.
To, a sako na farko kenan a daidai wannan lokaci. Shamsiya, kafin ya karanta na biyun, ina ga ke maki bamu na ɓangaren ki guda ɗaya, alabashi sai ya ƙara karanto na biyun.
Saƙon ya ce, idan na rufe ido na kai nake gani, idan na zauna bana tunanin komai sai daɗaɗin kalamanka. Idan na kwanta barci bana mafarkin komai sai kyakkyawar fuskarka mai cike da annashuwa. Kai ne farin ciki na, abin alfahari na. Idan na rufe idona kai nake gani, idan na zauna bana tunanin komai sai daɗaɗin kalamanka. Idan na kwanta barci bana mafarkin komai sai kyakkyawar fuskarka mai cike da annashuwa. Kai ne farin ciki na, abin alfahari na.
Na'am. To, ban sani ko za a ƙara ɗan karantawa sau ɗaya kafin mu tafi ga na biyun.
Idan na rufe idona kai nake gani, idan na zauna bana tunanin komai sai daɗaɗin kalamanka. Idan na kwanta barci bana mafarkin komai sai kyakkyawar fuskarka mai cike da annashuwa.
Kai ne farin ciki na, abin alfahari na.
To, Allah ya sa hakan ta tabbata kuma ya ta tafiya har ya zuwa ƙarshen rayuwar masoyan ba tare da an samu wato saba lamba ba. Malam Abdullahi.
Wannan saƙon ya ce samun mace kamar ki nasara ce babba a rayuwata. Ba kyakkyawa kawai ba, ke makura ce wajen kyau.
Na gode.
Amma abu mafi daɗi da burgewa shine yadda kika haɗa kyau guda biyu. Kyawun sura da kuma kyawawan halaye. Ina fatan ki dawwama a haka har abada, kyakkyawata.
Na'am. A kasan saka mai tayi. Yawwa.
To, samun mace kamar ki nasara ce babba a rayuwata. Ba kyakkyawa kawai ba, ke makura ce wajen kyau. Amma abu mafi daɗi da burgewa shine yadda kika haɗa kyawu guda biyu. Kyan sura da kuma kyawawan halaye. Ina fata ki dawwama a haka har abada, kyakkyawata.
To, a Shamsiya, akwai na biyu daga ɓangaren ki?
Saƙon ya ce, masoyina, a duk lokacin da na ji muryarka nakan samu nutsuwa da farin ciki a zuciyata. Murmushinka gare ni ya fi a bani kyautar sabuwar mota da waya. Fuskarka a kullum haske take ƙara yi, musamman idan kana murmushi. Ina son ka. Masoyina, a duk lokacin da na ji muryarka nakan samu nutsuwa da farin ciki a zuciyata. Murmushinka a gare ni ya fi a bani kyautar sabuwar mota da waya. Fuskarka a kullum haske take ƙara yi, musamman idan kana murmushi. Ina son ka.
To, masu sauraron, wannan su ne sakonninmu na wannan makon guda biyu wanda
Kuma akwai shawara ga masoya ɗin.
Yawwa to.
Yawwa, sai a yi ƙoƙari a yawaita murmushi, musamman ga waɗanda suke da fuska.
Kamar ka fita takarar zaɓe?
Yawwa, akwai wanda shi ba alamun
Ba annuri ba gaba ɗaya.
Babu murmushin a fuskarsa, kuma murmushi yana daga cikin abin da yake ƙara wa mutum haske da annuri da kyau, kuma yana ja masa soyayya a cikin mutane.
Ko da ba ɓangaren masa kawai
Ko da ba ɓangaren mace kawai ba, za ka ji an ce wani akwai faran faran, akwai sakin fuska, akwai fara'a.
ai wani Baya fushi.
Yawwa, ko da neman auren ka je, yana ɗaya daga cikin abin da ake dubawa in kana Yawwa, mu'amalar ka da mutane ta fuska faran faran da yawan murmushi da sakin fuska, ta basum ka rinka sakin fuska, kana sadakar murmushi, kyauta kana
Mu'amala.
Kai ba ruwanka da cikule wannan kamar wanda aka
rabawa.
To ina ganin kafin mu tsunduma cikin shirin kayan da na'in, kamar da aka saba, za mu dan shakata kaɗan da waƙar a fasihin mawaƙi mai nasibi mai suna Labarin Zuciya. Idan muka dawo kuma, insha Allah za mu tunkari abin da muka tsara muku a wannan makon, wanda zai kasance wani ɓangare ne. Mako biyu muna kallon ɓangare ɗaya, to wannan makon kuma za mu fara kallon ɗaya ɓangaren. Dama an ce su kuma ya
Mun kalli ɓangaren maza wancan, yanzu na mata kenan kake nufin za a kalla.
Allah ya so ya yadda. Ke kuma kin buɗe aiki da wuri. A likitoci, za mu tunkari wannan shiri ga dangaren kayan da na'in, inda makonni 2 kusan da suka gabata muka ɗauko batu mai matuƙar muhimmanci musamman a rayuwar masoya. Wannan abin da kullum ake cewa soyayya ga mai dabara, ga mai hikima irin su Malam Abdullahi, ba su fiye zuwa su je su ce ina son ki ba. Amma a aikace, kin san Malam Bahaushe ya ce idan jiki ya daku ya fi kunne ji. A jiki za a yi ta yi, za a yi ta yin a zahirance ta yadda sai ta yi lugub ta bayyana. Wani za a tafi ana ta soyayyar har ta kai ga aure, amma a matakin farko ba kallon ta kai ka ce mata wance ina son ki ba, ta ce barin jin yi shawara. A aikace abin ya tafi har kuka gamsu cewa lalle kuna son juna kuma kuna soyayya, kuka fara a musayan kalaman ƙauna da soyayya tsakani. Irin wannan soyayyar wadda muke magana a kanta tana da matuƙar tasiri. Ka tambayi duk wanda ya taɓa yin soyayyar da ta fara da aiki a aikace, a aikace ta fara daman ita, to za ka tabbatar da cewa soyayya tana da wani irin tasiri wanda kusan tafi ko wance ba kusa ba ga Malam Abdullahi, ko ba ka ba ne? Yau kai ne shehin ai Malam Abdullahi. Ta fi wadda za ka zo ka ce ina son ki, ta ce bari in je in yi shawara, bari in je in kalli, in je in shawara da kawaye ne, shawara da waye da waye. A ita wannan a hankali Ba shawara, a hankali a hankali a hankali a hankali Kana tafiyar da abin, kana tafiyar da abin, da haka har soyayya za ta fara ta gasken gaske.
Ba shawara.
To kusan mako 2 mun kalli abubuwa wanda suke da jibi da shi a soyayya daga ɓangaren shi namiji, wanda idan dai har ya gama ce yana da santa kuma yana da dabara, waɗannan matakan su ne matakai da akan bi na farko wanda suke fara tabbatar da soyayyar. Kamar yadda muka faɗa a makon ni biyu da suka wuce, mun faɗi abubuwa da dama wanda suka jibanci kamar daga batu na kallo, yawan tura mata saƙonni, a tambaya idan ba a ganta ba, da dai abubuwa wanda suke tun daga na farko har zuwa na 10. To a wannan makon za mu kalli ɗaya ɓangaren. Shin ta yaya za ka gane cewar idan kana yin wancan abun a aikace kana samun sakamako mai kyau? Me sakamako mai kyau? Idan har ina aikata waɗancan abubuwan duk da aka lissafa a makonni 2 na cewar wannan su ne matakai na gina soyayya ba tare da an furta wa mace cewa ina son ki ba, za ka gina soyayyar haka ne. To ta yaya za ka gane cewa idan kana yin wannan abun, wani irin alamu za ka gani daga ita macen wanda zai tabbatar maka da cewar saƙon da kake turawa yana isa gun da ya kamata, kuma in ya isa yana yin abin da ya kamata? To wannan shine abin da za mu kalla a wannan makon. Duk da cikin bayananmu na kusan mako 1 mako 2 munan taɓa wasu a ɗan kaikaice, to amma dai a wannan makon shine abin da za mu kalla. Ban sani ba ko akwai ɗan sharhi kafin mu tsunduma.
Ina ga sai ka fara kawo su sai kawai a ɗora da fashin baki.
Malam Abdullahi, kai ma ba wani abin nan?
Ba wani tsarin bayani tunda kai ka riga ka fayyace komai.
A na ɗan yi abin da na yi
dai. Mu na waɗanda muke koyan aiki.
To, bari in kaga ka ba zama shi ma dariya ya kana tula mun ƙasa. To kamar yadda muka yi magana dai makonni kusan 2 da suka gabata, shine akwai irin hikimomi wanda da suna yake farawa a gina ita soyayya ba tare da ka furta mata cewa kana son ta ba. Wanda mataki na farko wanda yake dole ne, wajibi ne, ba in babu shi ma ba za ta taɓa faruwa ba, dole sai kun san juna. Wala Allah unguwar ku ɗaya, wajen karatun ku ɗaya, ka je unguwar su kana yawan zuwa, kan dai san juna ta wani ɓangaren dai, kuma akalla kuna dan samun gunda kuke dan haɗuwa ko a hanya ko irin wannan, dole sai da wannan. In ba sanayya babu magana soyayya.
Ba za ta kulli ba tunda ba Ta san waye kai ba ka san
Ba za ta kulli ba. ba san wace ce ita ba. Wataƙila bayan da za a yi soyayya ta haɗu a ce ana son juna, kana wani garin ina wani garin, ban ma san kina rayuwa ba, ki ma san ina rayuwa ba. Saboda haka matakin farko shine dole sai an san juna. To bayan duk an yi wancan abubuwa guda 10 da muka ce namiji zai yi dinga yi a matakin farko, to abu na farko da zai fara gani daga ɓangaren mace wanda wanda zai gane cewar harbin da yake yi yana zuwa gun da ya kamata.
idan ya samu karbuwa kenan,
Za ka ga ko da baka ganta ba, ko da baka ganta ba, in kun haɗu, ko da kai baka ganta ba, to za a fara turo maka da saƙon gaisuwa. Za ka ji ana gaishe ka, ko ka san ta, ko ka san tana gurin, ko ka san tana gurin ba, saƙon gaisuwa zai fara zuwa wanda za a gaishe ka. Daga gaisuwar nan kai kuma ta nuna maka cewa tana gurin. To in akwai wani ɗan saƙo ko wani abu da kake da ƙoƙarin za ka yi, to a lokacin za ka iya ɗora shi daga nan.
Sakon gaisuwar nan kaga ya haɗa ko da ba a ga juna ba, da za ta iya maka ta fatar baki, za ta ɗan iya rubucewa ta ɗan tura maka ɗan ƙaramin saƙo.
Duka idan aka kai ga wannan tura saƙo a rubuce ko wani abu,
An kamu ma kenan.
Wannan kin san mata wasu idan ko da an san ka, idan baka musu magana ko abin nan, ba a fiye damuwa da idan ka gaishe ka ba. Da tarbiyya ce mai kyau. To amma idan kana yin wannan abun ya fara shiga jikinta, bayan da za ta ganka ko a ina ne bata gaishe ka ba. In dai ta ganka nan sai an gaishe ka. To wannan na nuna cewa saƙonka ya fara isa gun da ya kamata. Abu na biyu shine akwai maganar yawan zancen ka a duk inda ta tsinci kanta. Wataƙila tana cikin ƙawayenta ne ko a wani guri take jinta dai hankalinta a kwance.
Za ta ringa ba su labarin ka.
Za ta iya yin magana ko da a fakaice ne. Ban sani ba ko ni ya za a fito da abun nan sosai ne da za a fahimta. Ke ce mace.
A fakaice kamar ba ta so a san cewa akwai wani abu a ƙasan zuciyarta.
Tunda dai kai baka fito kuru-kuru ka nuna mata cewa kana so kana son ta ba.
ita kuma Za ta zo ta fara cewa gashi gashi bayan bata san menene ba. To saboda haka kawai sai ta ringa duba wasu abubuwa ko wani alkhairi da ka mata ko wani kyautatawa ko wani taimako da kai mata, su ce ai wani ma yayi kaza, wani ne ma ya min kaza, irin haka dai za ta ringa gaya musu saboda ku san cewa da shi fa. To irin wa'innan sakonnin su take tattaunawa da ƙawayenta.
Abu na uku shine, Malam Abdullahi, akwai a yawan ziyartar gun da ta san cewa in ta zo gun za ta ganka.
Bayan wancan da an ganka akwai yawan gaisuwa, akwai yawan zancen ka cikin kawaye ko a cikin abokanta. To kuma ko da in dai ta dan fito gurin da za ta je wata unguwa, to za ta dinga yawan ziyartar gurin da ta tabbatar da cewa in ta zo gurin za ta ganka, saboda in ta gankan gaisuwa za ta shigo ciki, sannan dole za ku dan tsaya ku dan yi wata magana. Wannan abin zai ba ta kwanciyar hankali da nutsuwa, burin ta je ka ganta. Kuma in za a to din za ka tabbatar da cewar an fito ne na musamman saboda za ta dan gyara, kila dan sa hoda, dan yi yan kwalle kwalle.
Za ka dan yaba dai.
Abu na huɗu shine akwai in kuka gamu da ita za ta kasance mai yawan yin ƙoƙarin kyautata maka ko yi maka fara'a akan dukkanin lamuran da za ku yi tare da ita a daidai wannan lokacin. To na ga kima kina fara'a. Sannan abu na biyar wanda wannan dole za a yi ta sali akan shi shine kaucewa hada idanuwa da kai.
Babban kenan. Ka san ita mace duk tsagerancinta, duk rashin kunyarta, in har da gaskiya take son ka, har kasan zuciyarta soyayya nan take, to lokaci zuwa lokaci takan ji shakka ta yi ido huɗu da kai.
A lokaci zuwa lokaci ne?
A'a, kawai ma kwata-kwata ita takan ji shakka. Misali da kun haɗa ido za ta yi maza ta ɗauke, ita takan ji nauyi ta haɗa ido huɗu da kai, ballanta na ɗauki wasu 'yan sakanni ana kallon juna. To ita mace kowace ce ita, in dai har soyayya ta gaskiya ce, za ka ga wannan abun a kwari idan ta, ba za ta taɓa bari ku ido huɗu ba ba tare da ta ɗan gifta ba, kai ta barka da kallon.
To amma dogo, an ce fa shi kallo ta ɓangaren ido yana isar da sakonnin soyayya da yawa. To kuma idan ana ɗan kaucewa ba a san haɗa ido da kai, ya abin yake?
Wato afwan, zan ɗan koma baya wata gaba mai muhimmanci da ka karanto, shine maganar
Ke san tun da soyayya yake a waya sai yanzu ya kalle mu.
Yawan wucewa ko kuma biyowa ta gurin da an san za a haɗu da kai.
Aka tabbatar da cewa za a ganka.
Wannan yana daga cikin alamu da yake nuna cewa mace tana karɓar saƙon da kake tura mata. Misali, ko da a ce ta saba cewa idan an aike ta kanti, kantin na akwai hanyoyi guda biyu ko uku da za ta iya zuwa, amma sai ta zaɓa hanyar da ta san cewa wane nan yake zama, ko nan shagonsa yake shi ma, ko nan gurin sana'arsa yake, za ta biyo saboda ta san cewa akwai wani saƙo da yake bata na gaishe ta ko na gaya mata kalma mai daɗi ko na yaban kwalliyarta ko makamantan irin wannan. Wannan kalmar da in an gaisa, ina yini ko ina kwana, lafiya kalau, kai amma kin yi kyau wallahi, wannan kalmar za ta biyo da ita layin. Kawai ta zo ne don ta karɓi wannan kalmar ta wuce. Amma idan ba ta son ka, idan saƙon ba ta son shi, za ka ga ta ƙaurace wa bin wannan layin, saboda kalma ce da take fitowa daga gurin wanda ba ta son ta ji. Ka san kalmar so ko kalmar yabo ko kalmar ƙi ko duka kalma guda ɗaya ce, amma tana fassaruwa daban-daban saboda saɓanin mutanen da suka furta ta. Ka gane? Yanzu kila in na ce Shamsiya ta yi kyau da kuma masoyinta ya ce Shamsiya ta yi kyau, ai da bambanci. Amma duka kalmar Duka kalmar sunan kalmar shine kin yi kyau ko kwalle ki ta yi kyau ko shigar ki ta yi kyau ko kai gaskiya kin iya tafiya ko ke natsatsiya ce ko makamantan haka.
Yanda saƙon zai dira a zuciyarta.
Duka abun guda ɗaya ne, amma yana bambantuwa ne daga wane ne ya furta. To saƙon da zai tabbatar da cewa tana karɓa shine ta rinka biyowa saboda ta karɓi wannan saƙon shi kaɗai. Ta ji natsuwa, daɗi take ji, ji take kamar wani yayyafi ake mata na wannan saƙon da kake bata. Saboda haka ba za ta ƙaurace wa bin wannan hanyar ba, tilawata za ta yi ta rinka yi kullum yadda ka san alaran ma ya ɗebo, haka za ta yi tabbin hanyar, haka za ta yi tabbinta. So wannan yana da tasiri, mutum ya fahimci cewa idan yana yaban yarinya ko yana yaban kwalliyarta ko yana makamancin irin waɗannan na tura sako, idan ya ga tana ci gaba da biyo hanyar, tana ci gaba da gyara tafiyarta in ta zo gab da wurin, tana ci gaba da ƙara kawwame kanta, to alama ce ta cewa saƙonsa yana isa zuciyarta kuma tana karɓa. Idan kuma ka ga cewa ka faɗa mata ɗaya, biyu, uku, tana tona baki ta kau da kai, ba ta ɗan murmushin nan alamun ta ji daɗi, ta ɗan tsime, to akwai matsala kenan. Saboda haka sai ka san matakan da za ka ɗauka ko kuma ka canza salo. Sannan wannan maganar da ka yi ta ƙarshen nan,
Ta kallo kenan.
Ta kallo.
Haɗa ido, Haɗa ido.
Haɗa ido.
Gujewa haɗa ido da
Yawwa, ya kamata a tantance me ake nufi da haɗa idon a wannan matakin.
To.
Ka gane? Shi kallo, kamar yadda aka bayani a shirin baya, wani saƙo ne yake isarwa na soyayya. Ka gane ko? Wanda baki ma ba lallai ya furta shi ba. Kallo ya fi kala 100. Ido ne zai kalla, fuskar ce za ta kalla, amma kala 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 kalansa.
Kowanne akwai saƙon da yake cikin shi.
Wani ma kai ba za ka iya fassara shi ba, sai dai zuciya ta fassara me ake nufi da wannan kallon. Ka gane ko? Saboda haka idan ta zo za ta wuce, ba wai ba za ta kalle ka ba ne kwata-kwata ko ba za ku haɗa ido ba. Hatta mata da miji ba kasafai ake ɗaukar lokaci ana haɗa ido ba. Ko namiji da namiji, ba kowane mara kunya ne zai mara ido kyar
yana kallon kamar lantana kuma zuciyoyi biyu.
ku ɗauki minti ɗaya ana kallo ba. To ba wannan ake nufi ba. Za ta kalle ka, ka waigo, ku haɗa ido, sai ta kau da kai.
Ka san wasu mazan sukan ganin cewa kamar gazawa ce ko kasawa daga ɓangaren 'yan mata. Za ka ga idan ana tare suna sun koyar da kai ko ba sa kallon gurin da suke saka ana to kalle ni.
Ana kallon gefe.
Eh, kalle ni.
Eh, shi kuma
Kalle fuskata.
Barkaji.
Idan ba kalla ba sai daga ganin kamar irin shi kawai shi ai ba mai daidai ba.
Barkaji.
Ba haka ba ne.
Shi ma ba zai iya ba. Ka gane?
Kuma ya sani wannan alamar su ne.
yake kawai zai yi. Gani yake kawai zai yi. Mutum ya kalle ka ya rinka kau da kai, alamun yana jin kunya ka, alamun yana jin nauyin ka, alamun kai na musamman ne.
Kuma ba kowa ne ake wannan ɗauke kan
Ka gane?
Kuma duk wannan alamun alamu ne da suke nuna cewa akwai so na gaskiya.
ba.
Ba kowa ne idansa zai bushe, zuciyarsa ta bushe, ya kura ma ido yana kallon ka, kai ma ido cikin ido ku ɗauki tsawon lokaci ba.
Sai dai an faɗa ake.
Bari na baka ko faɗan ake yanzu. Misali, akwai wanda ya taɓa gaya min shi wata yarinya in ta zo gidan sai ta rinka kallon shi cikin ido cikin ido. Na ce dage ka kalle ta, ka kau da ido sakan 5 sai ta abin nan. Ya gaya min cewa tana kallon shi da ya haka sai ta yi haka.
Ka gani?
Tunda ta yi sub sub sub, hirar da bata ƙara yi ba kenan. So ba ana nufin cewa kar a haɗa ido ba ne ba, a'a, za ta kalle ka ta haɗa ido da kai, amma in ta haɗa idon, menene reaction ɗin da zai biyo bayan haɗa idon? Shine fassara.
Wani yanayi za ta wani yanayi ne zai faru a lokacin?
Wanne shiga, yauwa. In ta kalle ka ta haɗa ido da kai, za ka ga kamar an watsa mata ruwan sanyi, sai ta yi ƙasa. To wannan yana nuna cewa akwai wani abu muhimmi tsakanin zuciyarka da zuciyarta da sako yake giftawa tsakani.
To abu na gaba shine ƙawayenta za su rinka kusantar ka. Idan tana da ƙawaye, za ka ga tunda kai baka je an fito da soyayyar muraran ba, amma ita ta riga ta yi dahuwar da ba ta iya ɓoye abin a cikin zuciyarta. Kuma bisa ga ɗabi'a da dukkanin muka sani, duk da ba haramun ba ne a addinin mu, amma mata ba su fiya fitowa su gaya namiji cewa ina son ka ba.
Shine girmanta da mutuncinta.
Shine girmanta da mutuncinta. Amma kasan mata da yawa a wannan kadamin sukan auri wanda ba shi suke so ba, saboda jin nauyin bayyana soyayya ga wanda suke so.
Wato akwai wani littafi na da ya bata, ban sani ba ko zan ci gaba da bincika ko zan same shi. Wata mace ce ta rubuta shi. Kawai littafin yaya mace za ta gabatar da soyayyarta ga namiji a musulunci. Ka gane ko? Yaya za ta gabatar da soyayyarta, da turanci aka rubuta littafin, amma littafi ne da ya fayyace hanyoyin da mace za ta iya gabatar da soyayyarta namiji kuma ya gane ba tare da ta furici ba. So akwai dabaru mata da yawa sun sani, wanda shi kuma namijin in dai an yi masa ya san cewa ana son shi, sai dai in baya so ne ko baya buƙata sai ya kawar da kai. Kamar yadda mace ko wurin aiki kuke, ko makaranta kuke, ko unguwa, in dai kayi wani action da yake nuna kana son ta, wallahi ta sani ko so ɗaya ne.
In dai akwai soyayya
Kuma kai ma za ka gane idan har da gaske ana son ka.
Ko so ɗaya ne ta sani. Ta san cewa wannan wane Kamalu yana son ta, furtawa ne bai ba. Ta sani.
Haka ita ma idan ta karɓa abun nan, dole akwai wani abu, ko bata karɓa ba, ko ita ce misali ta fara kamuwa, dole akwai wata hanya da za ta nuna maka da za ka san cewa lallai lallai ta kamu.
Ta sani. Musamman Shamsiya, a matsayinki na mace, kin san cewa idan Kamalu yana son ki, ko bai furta miki ba,
Kuma ka danga misali da Kamal.
Kawai ai
ko bai furta miki ba, kin sani cewa yana son ki.
Ka danga misali da ni doguwa.
In za a yi nan da shekara 1000, kin san yana son ki, bai furta ba, Saboda haka ya riƙe abinsa. Kin gane ko? Akwai wani episode da ya taba faruwa.
Idan ba ta son ka kenan ka riƙe abarka.
Tun shekara wajen 8 baya. Muna wani kafar yada labarai. To sai zamana cewa akwai wani yana son wata, ba zan furta sunansu ba, duka abokan aiki ne. Ka gane? Ni kuma ina da kusanci da ita na aiki a ofis ɗin mu ɗaya, tare muke aiki. Kullum sai ya zo ya same ni cewa kaza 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 kaza. Shi Yawa, a kanta.
A kanta kenan?
Yana son ta amma ya rasa yadda zai furta mata, ya rasa yadda zai fito ta karɓi zuciyarsa. Saboda haka da abin ya kai bango, ya zo ya same ni Allah da Annabi cewa in fa gabatar masa da kansa a wurinta. Da na same ta na fara, ni ma saboda tsoro a lokacin ina, ka gane?
Sannan kana ɗan taburus ɗinka.
Na same ta, sai na kira ta, wallahi wani magana nake so mai da Muhimmiya.
Sai ka kasa.
Daga ta zo sai na fa ai wani special report ne haka, sai na kauce. Amma sai da na samu dama a waya na gabatar mata cewa ga fa wane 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 abin da yake buƙata da sai ta ce, "Abdullahi," sai na ce na, ta ce, "Tun lokacin da ya fara suna na sani."
Kawai gara shi ai.
A no, bai furta ba.
Kuma bai yi soyayyar.
Yawwa.
Bai furta ba kuma bai bayyana ta a aikace ba.
Tun lokacin da ya fara santa.
Ta riga ta fahimci
Ta riga ta san cewa tafiyarsa, ɗabi'unsa, yadda yake mu'amala da ita, santa yake yi kawai.
Amma kaga sai ta bar shi da halin shi tunda bai zo ya furta ba.
Yawwa, shi kuma a lokacin saboda wannan tsoro da nauyin cewa in ya faɗa ya za a kasance, haka ya rinka wani abu a dukunkuna da nukune har da kai ga sai da ya wantsala a babur, na gaya ma, saboda tunanin shi yana ji na sani.
A ban sani ba, ban taron numfashin ku ba. Wannan magana da kai ta cewar yana so ya kasa faɗa. Ina samun saƙonni daga maza daban-daban, kuma na tabbata a yanzu mutane miliyoyi suna jin mu kuma suna cikin irin wannan yanayi. Wai wace hanya ce mai sauƙi ne ga mace ga namiji da yanzu a nan kuna mana fashin baki, wace hanya ce mai sauƙi ne wadda idan mutum yana jin nauyin furta soyayya zai amfani da ita ne?
Ai ina ga hanya mafi sauƙi kawai ba za ta wuce wannan soyayya a aikacen ba, saboda shi so na gaskiya, so na zahiri, so na amana da ake yin shi tun daga ƙasan zuciya, dole akwai wannan nauyin a cikin shi.
To ai wani ba zai iya wannan abu
Kowaye kai, komai ƙarfin zuciyarka, kai da kake jin kanka kai namijin ma, dole wani lokacin ba za ka iya tunkarar mace farar ɗaya ka bayyana mata sirrin zuciyarka ba. Shi so yana da wannan nauyin, haka yake kawai, haka Allah ya yo shi.
To ban fahimta, Malam Abdullahi.
Akwai hanyoyi da yawa masu sauƙi ɗin. Ka gane ko? Na farko, a matsayinka na wanda ka ga mace kana son ta, ɗabi'unta, komai da kai ka duba ya yi maka. Idan ba za ka iya zuwa ka tinkare ta ka bayyana mata ba, na farko akwai wannan soyayya aikacen. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai rubuta saƙo ko a takarda ko a waya ko kuma makamancin irin wannan.
A gurguje, kan mu sauka daga kan layin da muke.
Abu na uku shine akwai hanyar samun ƙawarta ko kuma abokinka su gabatar ma da soyayyar ka a wurinta. In ta amsa shi kenan, in ba ta amsa ba ka canza tasha.
To ba ku yi ɗan yi tsokaci ba kan wannan abin da muka kawo na biyar kenan, shine ƙawayenta za su rinka kusantar ka.
Eh, wato yana da alaƙa da wani maudu'i da ka karanta a baya.
Farko kenan.
Cewa ba su labarinka.
Za ta ringa ba su labarinka.
A wancan kenan.
Yau a ɗan gaba kaɗan, a farko farkon da ka fara karantuwa, wannan yana da alaƙa da shi. Saboda me take ba su labarinka? Ba wai labari za ta rinka bayarwa kai ai wannan kamalin kaza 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 ba. Ka gane ko? Sai dai idan wata ta zo tana ba da labarin saurayinta, ko ana ba da labarin wasu kyawawan ɗabi'u, ko ana ba da labarin kaza, sai ta ɗan yi wata magana ɗaya kai kamar wani. Kin gane?
Eh, ta
Ai sak yadda kika ga wani, shi ma haka yake.
shi ma haka yake. Kai.
Su kuma ƙawayen nasu duk sanda aka haɗu da kai aka yi magana, kai kana rigirgin bayyana musu cewa a gaishe da wanci, su kuma suna rigirgin kawo maka wata magana wadda za ta wani labari.
Wani labari,
Ka tun farko tana gaya mu, saboda haka su suna ƙoƙarin su gaya maka labarin ka da suke ji dangane da ita, kai ma kana ƙoƙarin ka bada
Sun san abin da take nufi. Barka ji.
Amma fa ana akwai shawara doguwa kafin na jin abin da zaka faɗa, akwai shawara anan.
To ka san abin da zan faɗa ko yana ba da shawarar taka?
To bari To ina ji. Ina jin ka.
Misali, lokacin da yanzu misali akwai yarinyar da na zauna da ita, kullum a rana Bata ban misali da saurayinta ba, ta ban so 50.
Duk magana ta kawai shine.
Ko wani ta gani ya yi abu, za ta ce kai, kamar wane.
Irin wane.
Ka gane?
Amma dai abin kirki.
Ko labari ake bayarwa.
Ana kallon abin da ba kirki ba a wannan matakin.
Ka gane? A ce ai wannan akwai zumunci, ta ce "Ah, ai kamar wane shi ma haka."
Akwai zumunci.
Ka gane? To irin wannan abun za ta rinka yi lokaci zuwa lokaci. Ka gane ko? To su kuma matan da take tare da su, ko maza ne, sun san cewa san shi take. Bata faɗa ba, amma kuma kewa na kewanci anya ko ba san shi kike ba, ni aka mu ba san shi nake ba.
Ana zunguro baki.
Ba kawai dai mutunci muke yi.
Kawai dai mutunci muke. To haka za ta kauce saboda ba za ta ita gazawa ce ta faɗa.
Ta fara bayyanawa tunda shi bai so ya furta.
kai tsaye. Ka gane ko? To su kuma sun fahimta, duk wacce take da fuska ko kuma take da alaka da za ku iya hira da ita.
Da ita matsayin kawayenta.
Ko in kasuwa kake, za ta iya zuwa sayayya wurin ta, in kaza zai wuya ta zo ba ta yi ma labarin kawan nan ta ba. Ka gane ko? To wannan wani alamu ne da yake nuna cewa sakonka yana shiga akalla kashi 70 80 cikin 100. Ka zama ɗan takara mai ƙarfi.
Ka fara kafa jam'iyya.
To shawarar da nake so in bar ɗazu shine ga su yan, wato su mata kenan. Yayin da kika tsinci kanki a cikin irin wannan yanayin, to akwai buƙatar ki takaita faɗar alkhairai ko abubuwa na gari ko halin kirki, ko ba a ce kake faɗa ba, amma dai kai ki zurfafa ki takaita shi, musamman ga ƙawayenki mata. Saboda watakila wadda za ki gawan ita da haka za ta fara gina jin sha'awar soyayya ko kasancewa tare da cewa aikwa
Ita ma tana so wata alaƙa ta shiga tsakaninta da shi.
Ina ma ni ce na samu irin wannan.
ina ma ni ce irin waɗannan yawa Ina ma ni ce na samu irin wannan.
Shine kawai da Hausa. Ina ma ni ce na samu irin wannan.
Watakila ita ba ta da zurfin ciki ko ba ta da kawaici ko kau da kai irin wanda yake da shi, ke da yasa kika kasa bayyana soyayya a gare shi, sai kike ta yan dabaru. Ita kila tana ganin cewar watakila tun da kin bayyana mata wane wane ne shi, ta san irin namijin da ya kamata ta samu a rayuwarta ne, to bari ta yi abin nan da yanzu yake tashi.
Ita bari ta Wancan
Bari ta yi. Ke za ki faɗa.
Sai na ki ji wuf kawai.
Yawa, to shikenan, magana ta ƙare.
A yi wuf da shi.
Sai a ji a yi da shi, kafin a farga sai ki ji ana magana cewa ai wallahi tallahi shikenan, daga nan magana ta ƙare, sai ki ji ana ta
Ki ji ana yan koke-koke, ana ai ban san za ta mun haka ba. To amma duk da hakan dai akwai wadda a cikin ƙawayen naki, akwai wadda kika san wace ce ita gaskiya, ko ma yan uwa ne, akwai wanda kika san wane ne shi, in kin gaya mai zai ma taimaka miki ne ko ta taimaka miki da shawarwarin yadda za a yi wannan abun fa kawai a yi ta ta ƙare, maimakon a yi ta jan zaren, a yi ta jan zaren. Saboda haka sai kin nutsu sosai, kamar yadda likita ya faɗa, ba kowa za ki zo ki bayyana wa sirrin abin da yake
Ba kowa za ki zo ki bayyana sirkan ki ba, ba kowa za ki zo ki dinga sakin baki a gurin ta ba.
sai kin yarda da mutum, kin san cewa lalle lalle shi mai share miki hawaye ne idan wani abu ya samu.
Duk da an ce a ɓangaren soyayya ko ɓangaren miji a babu yadda tsakanin mata.
Akwai.
Akwai yadda?
Akwai, amma kaɗan dai.
To shikenan, bari mu shakata da wannan waƙa daga Hamisu Breaker, tunda Shamsiya ta ce akwai amma ai kaɗan. Ke ma kin faɗa kina jinjina amsar da kika bayar. Babu dai a taƙaice.
To.
Ko akwai?
To gashi nan dai kawai.
Dogo, akwai ko babu?
Akwai kaɗan ɗan da ta faɗa.